Sai tambaya ta gaba, ita kuma game da kamar dai roƙo ne na cewa don Allah a taimaka musu da makamai waɗanda za su taimaka musu, musamman cikin wannan watan na Ramadana, a riƙa karɓar addu'arsu. To na san dai na yi ta faɗin wannan, illa ba a gajiya da maimaitawa ne kurum. Shi yasa Alƙur'ani da yawan ƙisoshi yakan maimaita su da yawa ko? Saboda ɗabi'a ce ta ɗan adam, a faɗi abu sau ɗaya a wuce, a ce ba a koma faɗin shi, to yana da wahala ya zauna cikin ƙirazan mutane. Dole sai an maimaita, an daɗa maimaitawa a hankali a hankali har abin ya zanya zauna cikin jikin mutane. To Shekul Islam ya ba da wasu ƙa'idodi guda kusan 11 waɗanda zan faɗe su a gurguje, wanda duk ya cika su, insha Allahu ta'ala zai ga addu'a shi tana tafiya kamar bullet. Da ya ɗaga hannu ya roƙa sai ya yi mamaki, sai ga nan take an karɓa. Da ya ɗaga hannu ya roƙa sai ga an karɓa. Ba mamaki ma a sa shi cikin mujabud da'awa. Mutanen nan da za ka gani ba za ka sayi riga su ko kwabo ba, amma lau aqsamu ala Allahi la abarrahum, da su yi ma Allah rantsuwa ma Allah zai barantar da su, Allah ba zai taɓa kunyata su ba. Yace ijabatu da'awa takunu an sihhatil i'tiqadi wa an kamali ta'a. Karɓa addu'a yana kasancewa ne ta hanyar ingancin i'tiqadi, aqida ta mutum, yayi ƙoƙari ya kyautata ta, ya inganta ta, ta zamo yana bisa ga aƙidar da annabi ya rayu a kanta har annabi ya bar duniya, sahabbai suka gada suka tafi da ita. Kada ya zamo cikin masu zagin annabi, ko cikin masu zagin iyala annabi, ko cikin masu zagin mata annabi, ko cikin masu zagin sahaba annabi, ko cikin masu zagin manyan malaman musulunci ko wanda da ke zamo ciki irin waɗannan, to babu shakka addu'a ce tana da wuyar karɓuwa, sai ta ɗaga hannu yana ta roƙo zan ba a karɓa. Da kuma cikar ɗa'a. To ƙarƙashin wannan ne aka fitar da wasu abubuwa 11, wasu points 11, na ƙudodi 11 da ya kamata ka kiyaye da su domin addu'ar ka ta samu saurin shiga. Mutane kun san akwai wanda da ya roƙi wani yanzu yana yi ko? Akwai wanda ko an ce je ka roƙi wani bai zuwa don ya san ba za a yi ba. Akwai kuma wanda ko ya yi ƙarfi halin zuwa ya zo magana shi ya dai faɗi ne kuro, amma ba za a yi ba. In ma ka ga an yi ture ya faɗi abin da dama ana da niyya a aikata ne, sai zo ya faɗi, dama akwai niyyar yi, amma ba shi zai sa a aikata wannan abin ba. Na farko dai shine al-islam, musulunci. Gabanin addu'ar ka ta samu shiga ga Ubangiji, dole ka kasance musulmi, ka gudani shirka da duk abin da ke sa mutum ya yi ridda kenan ko? Domin idan kana ka yi ridda ka bar musulunci, to baka da alƙawali na Allah ya karɓa maka addu'a. Allah yana karɓa ne dama ga masu imani. Na biyu, a cikin musuluncin ma sai kana da sahihul i'tiqad, kana da aƙida ta gari. Ko da ke kalmar aƙida ta sa cewa na ɗan aƙida ne, to a larabci ba haka yake ba, haka ma a harshe na shari'a ba haka yake ba. Abinda ka ƙudurta cikin zuciyarka na game da musuluncinka, wanda shine asalin addininka, shi ake kira aƙida. Don haka kowa na da aƙida. Allah nawa kake bauta ma? Ɗaya. Yana cikin aƙida ka bauta ma Allah ɗaya. Mai bauta ma gumaka kuma tashi aƙida Allah naka mutum ne Ko yana da kama da wani daga cikin mutane ko cikin halittu? Kaga ubangijin da kake bauta ma laisa kamislihi shay'un, wannan yana cikin aqidarka. An gane wannan? Sa'annan ka yadda da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to yana cikin aqidarka, wato cikin aqidarka ka yadda da annabi. Sauran annabawa fa, akwai wanda kake karyatawa cikin su? To kenan ka yarda da annabawa ga baki ɗaya, aqida ka kenan. Aqidar ka, ka yarda da sauran annabawa. To amma karantar wani annabi kai yadda ai amfani da ita? To kaga cikin taka aqida ka yarda da sauran annabawa, amma aqidar Annabi Muhammad ɗin ake amfani da ita. To yau akwai mai aqidar kana iya amfani da Bible, Old Testament ko New Testament, tunda duk annabawa suka zo da shi. Shi bai haddace, bai sa haddi na iya inda ake amfani da shi cewa Ƙur'ani da hadisi ake amfani da su ba. Shi ya yadda da a ɗauko har cikin shari'a ta Bani Isra'ila a yi aiki da abin da ke cikin littattafansu. Ka yadda da yinin lahira? Ka yadda da azabar kabari? Ka yadda da ceto yinin kiyama? Ka yadda da aljanna da wuta? To duk yana cikin aƙidarka. Wannan shi ake kira aƙida. To ka kyautata aƙidarka, ko mina ne kake a kai nai ya zan ya dace da wanda annabi ya zo da shi. Kada kai ka ƙirƙiro naka ka kawo, kai ƙoƙari ka dace da abin da annabi ya rayu a kai, sahabbai suka gada gare shi. Na uku, ikmalu ta'a, shine cikawar ɗa'ar Allah. Ya zamanto kana aikata ayyukanka na farilla bakin gwargwado, kana kiyaye sallarka ko kana kiyaye azuminka. Idan mai dukiya ne wanda ya kamata ya fitar da zakka kuma kana fitar da zakka. Idan kana da abin zuwa hajji kuma ka yi ƙoƙari ka ta yi hajji. Dukkanin shari'o'i da Allah ya ɗora ma kana baki iya ƙoƙarinka. A nan ba wanda zai iya cewa ya yi musulunci cicicip 100%. Dole sai ka yi wani abu daidai, wani abu kuma ka yi kuskure. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba don da muke aikata sabo ba da Allah ya shafe mu ya kashe mu gaba ɗaya mutane, ya halicci wata halitta ya kawo ta wadda ita ke sabo na gafarta mata. Don shi bai yarda da ba a saba mai ya gafarta ba. Sai dai wannan ko ba shine dalilin ka miƙe kafa kai ta sabo ba ko? To ka yi ƙoƙari ka kwatanta bautar Allah baki iya ƙoƙari. Ka yi ƙoƙari ka kwatanta baki iya ƙoƙari. Sa'an nan na huɗu, ijtinabun nawahi, wato nisantar abubuwan da Allah ya hana. Ya zan ka nisanci giya, ka nisanci riba, ka nisanci caca, ka nisanci abubuwa na haram baki iya gwargwado. Ya zan kana ƙoƙari kullum kana ƙara gyara ayyukanka, kullum kana ƙoƙarin wani mummunan aiki da kake yi kana tuba kana bari. Wannan yana cikin abubuwan da ke sa addu'a ka ta yi saurin shiga ga Ubangiji. Na biyar, kasbul halal. Ya zan dukiyar da kake amfani da ita, abincin da kake ci, suturar da kake sawa, ka yi ƙoƙari kana kiyayewa cewa halal ne kake amfani da shi. Cin haram yana cikin abin da ke sa addu'a ya zan ba ta karɓuwa, ko kuma a yi dile na karɓarta. Ka zo ka ce, malam, ka bani addu'a amma na karanta, na karanta kuma ban samu biyan buƙata ba. Kuma gashi wannan addu'ar annabi ya ce wanda duk ya karanta ta Allah zai karɓa mai. Annabi na ƙarya? To ka ji dalili nan. Shamaki kasa tsakanin addu'a ka da Ubangiji shine yawan cin haram. To ba a ce za ka iya zaunawa ƙila 100% baka taɓa cin haram ba ko? To amma dai ka kwatanta, ya zan ko menene kana ƙoƙari kana kwatantawa, iya bakin gwargwado kana kwatantawa. Kana ƙyamar haram, in ma haram ɗin ne za ka ci, ka ci shi cikin ɓacin ran cewa yau gashi zan ci haram. Ba wai ka ci shi cikin daɗin rai kana jin kamar halal ne kake ci ba. Kun ga yau haram ke gudu ana biya ko?
Sannan na shidda, addu'a ka ta kasance ta alkhairi ce, ba ta sharri ba ce. Kawai sai ka ɗaga hannu, ya Allah, malaman nan da ke mana tafsiri ga Ramadana, Allah ka kashe mana su. Kaga ba daidai ba ne. Ya Allah, ɗiyawwa ne, ya Allah ka bani sa'a ta in lalata ta. Daidai ne? Ya Allah, giyan nan da na ɗauko, Allah ka bani sa'a in sai shi ta in ci riba. Giya ake sayarwa ga musulunci? Ko kuma sana'an nan ta karne da zan fara, ya Allah ka bani albarkar da ke cikinta. Ya yi daidai? Kun ga ba daidai ba ne. Don haka kada ka zaci cewa za ka samu wani abu ga Allah in ka roƙi irin waɗannan. Sannan kuma ka roƙi abin da Allah bai kore ba. Wani ya yi zaune ya yi shekaru yana roƙo, ya Allah ka sa ban mutuwa. Kaga in Allah ya tabbatar da roƙo ne, Allah ya ƙaryatar da Ƙur'ani kenan. Kullu nafsin. To kaga abin da yake roƙo Allah ya riga ya kore shi, bai yiwa. An gane? Wani, ya Allah ka sa, ya Allah ka mai san sahabi. Sahabai sun ƙare kuma sun wuce. Akwai radda annabi ya magana ce da bakin radda ya magana zuwa shekara 100 babu wani sahabi da zai ragewa, kuma an wuce wannan lokacin. An gane wannan? Akwai abubuwa waɗanda suke korari, waɗanda Allah ya kore su, to kada ka roƙi waɗannan abubuwan. Ko ya Allah ka saukar min wahayi. Allah bai saukar ma wahayi ko? Allah ka saukar min wahayi in zan ka karatu ina karantar da mutane. Idan ni ba Ƙur'ani ne ka ɗauka ba, wahayi aka saukar min nauna kaina. Kaga duka waɗannan addu'o'i ne waɗanda suke mi, waɗanda ba su yiwa, korarren abu ne. To ka roƙi alheri kuma kada ka roƙi abin da yake korarre. Sannan na bakwai, ikhtiyarud du'a, ya zama ka zaɓi addu'a. Akwai addu'o'i masu zafi waɗanda idan ka roƙa da ka ɗauka ka roƙa Allah ya karɓa ko? Da ka ɗauka ka roƙa sai ga nan da nan an karɓa. Da ka ɗauka ka roƙa sai ga nan da nan an karɓa. Annabi ya karantar da su. Addu'ar da annabi ya karantar ba ta daidai da wadda kai ka ɗai zo ka ɗaga hannu ka ce ya Allah ya min kaza. Ka haɗa larabcinka ka yi. Baki annabi na daidai da naka? Ka kai ƙimar annabi? Ka kai daraja annabi? Kaga addu'a ka ba za ta zama daidai da ta annabi ba. To zaman to ka lalabi addu'a mai zafi, mai ƙarfin gaske, wadda ake roƙa. Addu'a mai ƙarfi haka take kamar mota ko jirgin sama. Za ana Makka, in ka ɗauki addu'a mara ƙarfi, to jaki na ka ɗauka za ka maka da shi, kaga akwai wahala. Amma akwai addu'a da za ka ɗauka mota ce, kaga za a yi kwanaki ka hanya ko kuma a yi wata. To akwai addu'ar da jirgin sama ne ka ɗauka, shafe zane nan take za a ga abin Allah ya biya maka buƙata. To ya danganta daga addu'a wadda ka ɗauka. Na takwas, zaɓin lokaci. Ka zaɓi lokaci. Akwai lokacin da ake karɓa addu'a, sai ka kiyaye shi, sai ka je makaranta ka yi karatu. Akwai lokuta waɗanda ba a mai da addu'a cikinsu, sai ka riƙa kirda don waɗannan lokutan kana roƙawa. Ga sa'o'in cikin dare nan ko? Ga lokacin azumin Ramadana, ga 10 na ƙarshe na Ramadana, ga daren Lailatul Qadari, ga cikin sujuda. An gane? Tsakanin kiran sallah da iƙama akwai lokuta dai waɗanda ya fi cancantar ka yi addu'a a cikinsu. Na tara, gabatar da wani aiki na alkhairi. Ana son wanda zai yi addu'a ya zama ya gabatar da wani aiki na alkhairi. Kana iya ka miƙe kai sallah nafila ko? Annabawa in al'amari ya rikice musu sallah suke farawa. Sai ka miƙe kai sallah. In kai sallah musamman cikin dare, sa'an nan kuma sai ka roƙa. To kaga wannan duka yana daga cikin points, yana daga cikin abubuwan da za su sa addu'a ka ta yi saurin shiga.
Sannan akwai sadaka. Akwai bayan Allah da in ka tausaya musu sai Allah ya tausaya maka. Irhamu man fil ardi. Su kaga akwai buƙatar ila marayu ne, ka je ka taimaka musu. Akan waɗannan marayun baka sai aka abin da Allah zai maka ba, su ma suna iya su roƙa maka ko? Na 10, at-tazlil wa tawadu, shine ƙanƙantar da kai. Wani yana addu'a sai ka ga yana wata fankama, sai ka ce abin dole, kamar dole na sai Allah ya bashi. Wani ma cikin addu'a, ya Allah, abin da nake so ka bani ban, amma ban son kaza, ban son kaza. An gane? Malam Muhammadu ne, to fa ya miƙi, ya Allah, mata nake so, amma fa ban da baƙa, ban da gajeruwa, ba mai kusumbi ba, ba mai kaza ba, ba mai ƙaton kai ba, ba menene ba, ga suna yana ta lissafawa. Kun ga ba haka ake yi ba ko? Lokacin da kake roƙawa ba fankama kake ba, wani ma ya aza hannu ya yi haka, yana iko yana roƙawa. Lokacin za ka ƙanƙan da kai, ka nuna kai bawa ne, ka zo ne da buƙatar ka wajen Ubangiji. Za ka kai bawa ne, dole sai ka ƙanƙan da kai. Gabanka ma su ji cewa lallai yanzu kana nema na ga Ubangiji. Ai ko wajen ɗan adam ka je bara, ya kaka jin gaban jikinka? Za ka ji jikinka ya sanyi ko? Wani ma za ka ga yana susa kai haka, yana wallahi lalurorin duniya kaza kaza. Kama ka zo wajen Allah kana ma Allah kamar tsawa. So dole sai ka amfani da wannan method na ƙanƙantar da kai. Na ƙarshe shine in ka gama addu'a, kakka dawo kuma ka kwanta kana ganin kai wai Allah na iya amsa min addu'an nan, kai kai ni dai kai, a'a. Annabi bai karantar da kai wannan ba. Kawai ka yi yaƙini, sannan ka dogara ga Allah kawai, ka je ka ci gaba da lamarinka. Al-yaqinu bil ijaba, kawai ka yi yaƙini da cewa kamar Allah ya karɓa. Da dama mutane na zuwa, malam kaza kaza kaza, in ce ni wallahi jin nake ma kamar gashi ma an biya ma buƙata, ka je kawai. Kwana biyu kuma sai ka ga ya dawo ya ce wallahi malam kamar da kai an kai shawara, buƙatar na an biya ta. Kama azumi wani ya zo min har kuɗi ya ɗauko, ina ce mai a'a, ya ce wallahi buƙata ta biya. Ni ce to ka gani, ka riƙe waɗannan ladubban, in ka riƙe su sai buƙata ka ta biya. Sannan cikin waɗannan ladubban ka riƙe wannan na ƙarshen na cewa in ka roƙa ka bar shakku. In ka sa shakka kenan Allah bai kai ba. Har yau kana da sauran shakka game da Ubangiji, baka san fa'alul lima yuridu ba ne, baka san cewa inna ma amruhu iza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakunu ba, baka san haka ba. Don haka ka yi yaƙinin ka kai buƙatar ka inda ake kai buƙata, inda ake son a kai buƙata, inda ake karɓar buƙata, inda ake biyan buƙata. Ɗan adam ma da in ka kai mai buƙata za ka ga ya ɓata rai, ka kai mai buƙata kuma ka dawo gida kana celebration, kana farin cikin na je inda gwamna ko na je inda sarki ko na je inda wa, na kai mai kuka na kuma na kalli fuska tai na ga alama kamar lalle ya karɓa, ka dawo kana farin ciki. Balle Ubangiji. In ka san girman Ubangiji, ai bai kamata ka tsaya kana shakka ga abin da ka roƙe shi ba. Saurayi ne ka ga wata budurwa ka roƙa, kawai ɗauka an karɓa. Don haka fara kallon yanzu ɗiyan da za ku haifuwa nan gaba, wani irin ɗiyana ya za ku yi tarbiyyar su, fara ma wannan tunanin kawai. Je aure an yi an gama, babu ya Allah ba ce. Ko kasuwanci ne gare ka kana son ka samu ci gaba, ɗauka yanzu an ci riba, fara tunanin yadda za ka fara fitar da zakka, fara tunanin a yi malis ɗin talakawan ungo kuma yanzu.
Ka sai da za ka fara taimaka musu, amma kada ka sa shakka game da Ubangiji. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu.